Yau sai na ga ya kamata ni ma in bi sahun 'yan uwana mu ɗan taɓo wani abu daga cikin dausayin Alƙur'ani. Alƙur'ani babban kundi, Alƙur'ani babban littafi, Alƙur'ani littafin Allah, Alƙur'ani saƙon manzon Allah, wanda manzon Allah zo wa duniya da shi. Babu shakka wannan littafi wanda ya riko da shi ya tsira, wanda bai riko da shi ba ya yi hasara. A ƙarƙashin wannan nake so in buɗe wannan halka da irin wani yabo da ambato da farala da matsayi da Allah ya bai wa mahaddata Alƙur'ani da masu karatun Alƙur'ani da masoya mahaddata Alƙur'ani da masoya masu karatun Alƙur'ani ko kuma taimakawa a karanta Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin littafinsa da cewa: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Wannan aya, ko in ce ayoyi waɗanda suke nuna falala da matsayi da daraja da ɗaukaka na mahaddacin Alƙur'ani, masoya Alƙur'ani, masu girmama Alƙur'ani, masu daraja Alƙur'ani, masu biyan kuɗinsu don Ƙur'ani, masu ciyarwa don Ƙur'ani, masu tunanin karatun Ƙur'ani, masu bacci cikin Ƙur'ani, masu farka cikin Alƙur'ani, waɗanda suke so su farka, wato su taimaki Alƙur'ani. Allah ya ce: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Sa'annan muka gadar da wannan littafi namu ga waɗanda muka zaɓe su cikin bayinmu. Waɗanda muka zaɓa, Allah ya riga ya zaɓa. ثم أورثنا الكتاب الذي نصطفينا من عبادنا. Sa'annan muka gadar da wannan littafi namu ga waɗanda muka zaɓe su a cikin bayinmu. Sai Allah ya ce: fa minhum zalimun li nafsihi, a cikin su akwai wanda yakan zalunci kansa, wa minhum muqtasid, akwai mai takaitawa, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Malamai sun yi bayanai akan wane ne zalimin li nafsihi, ce mai aikata yan abubuwa ƙanana, wato ba manya ba, kamar yadda Allah ya faɗa a wani tafi: wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Waɗanda suke wato nesantar miyagun ayyuka, manya-manyan zunubai, sai yan ƙanana, to waɗannan su ne ake kira zalimin li nafsi. Daga cikinsu akwai muqtasid, masu takaitawa. Su wane ne masu takaitawa? Su ne waɗanda suna yin salloli na farilla, suna yin azumi na farilla, amma ayyukan nafila yakan dan musu nauyi, ba cika yi a kowane lokaci ba, kuma ba sa yi samsam. Wannan muqtasid ne. Malamai suka ce: wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Daga cikin su akwai masu rigaggeniya zuwa ga aiki irin na alherai masu yawan gaske da izinin Allah. Ya haddace Alqur'ani, yana karatun Alqur'ani, yana son Alqur'ani, ya yi imani da Alqur'ani, ya kwana cikin tunanin karatun Alqur'ani, ya farka cikin karatun Alqur'ani, ya yi aiki da abin da Alqur'ani ya karantar, ya yi salloli na farilla, ya yi azumi na farilla, ya yi nafiloli na azumi, ya yi nafiloli na sallah, ya sada zumunci, ya taimaki iyayensa, ya taimaki yan uwansa, ya taimaka makwabtansa, duk wata ƙofa ta alheri wato yana toshe ta. Kamar yadda wani hadisi na Annabi nake tuna ma'anarsa, ana zaune cikin majalisar manzon Allah, sai Annabi ya ce: "Waye ziyarci mara lafiya yau?" Sai Abubakar ya ce: "Ni ne." "Wane ne a yau ya je gaida mara lafiya?" Abubakar ya ce: "Ni ne." "Waye tashi yana azumi yau?" Abubakar ya ce: "Ni ne." "Waye sadaka yau?" Abubakar ya ce: "Ni ne." To waɗannan su ne sabiqun bil khairat. Allah ce: bi idhnillah, zalika huwa al-fadl al-kabir. Wannan falla ce mai yawan gaske. Da zalimin li nafsihi, da muqtasid, da sabiqun bil khairati bi idhnillah, Allah ce: zalika huwa al-fadl al-kabir. Wannan ita ce falla mai girman gaske, saboda jannat adanin yadkhulunaha, aljanna ce ta zama za su shige ta, yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a dinga yi musu ado da ware-ware na gidan aljanna jam'u.